Shi ko da so ko da ki, jam'iyya ko lalurar da duk Attahiru Bafarawa yake ciki a jihar Sokoto, to tana da kima ga idanun mutane, saboda da an ambaci garkuwan Sokoto, abinda zai faɗo maka a zuciya shine mutunci da cika alkawali da kuma girmama abin da duk an kasa gaba shi za a yi, shi za a yi. Don haka wada PDP ta samu irin garkuwa, sai ta zama a wani abu ga idanun jama'a.
Alhaji Musa Mai Yadi Wurno kenan, dattijo kuma uba a jam'iyyar PDP a matakin jihar Sokoto da ma ƙasa ga baki ɗaya, wanda ya bayani akan jam'iyyar PDP, ya kuma ƙalubalanci shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Bello Gwaranyo akan kalaman da ya bayyana cewar matsayin abin da ke raba kanun jam'iyya.
Ƙarƙashin jagoranci na muna zargin Bello shi ta ciyaman da kalamai masu tunzar mutane ko masu raba jam'iyya. Don mun je mitin na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, a inda ya ce sun samu labari ko suna da labarin an ɗauki hayau wasu manyan mutane don su tarwatsa jam'iyyar PDP. Mun nemi shiga ya mana suwa ne, ya kasa. Wane na ya ba da kwangila, ya kasa. Nawa an ka bai, ya kasa. A ina an ka bashe su, ya kasa. Tambayar ga huɗu ya kasa bayyana mana ita. Mu kuma bisa ga wannan ba za mu yadda jagorancin makareci ba.
Ya kuma ya bayani akan gudunmuwar da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji da Tatar Dalhatu Bafarawa ya bayar a jihar Sokoto, jam'iyyar PDP da ma siyasar Najeriya baki ɗaya. Shirin dandalin siyasa a tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar nake farin cikin kasancewa da ku.
Sunana Alhaji Musa Mai Yadi Wurno. Kamar yadda ce maka, a cikin wannan jam'iyya ta PDP ne founding member ne na jam'iyyar PDP. Na shige ta tun shekara ta 1999, kuma na fara riƙa mukaminta na local government party chairman na Wurno. Tun wannan lokaci ina riƙe da mukammanta da na ƙasa da na jiha har sadda aka yi zaɓe na 2022 ko 21. Lokacin ne kawai ban shigo cikin ta EXCO ba ko national delegate ko abin da ya kama da shi. Ina zaman elder na jam'iyya a halin da ake ciki yanzu. 2015 Dr. Attahir Dalhatu Bafarawa ya shigo jam'iyyar PDP. Ko da ya shigo ta yana tsohon gwamna. Lokacin babu wani ɗan jam'iyyar PDP wanda adda mukami daidai da iri ne da shi, don babu wanda ya taɓa yin gwamna cikinta ga wannan lokaci, wanda a cikin magatakarda ne ya ci ribarta, ya yi gwamna kuma ya barta. Don haka sadda mai girma Garko ya shigo, ba wanda adda girma irin nashi. Ni kuma bisa ga wannan ni ga ya kamata ya zama shugaba gare ni cikinta. Ina da masu gidaje na siyasa kuma ina da shugaba na siyasa. Garkuwa shugaba na ne na tahiyar jam'iyyar mu ta PDP. Na yarda da girma ne, na yarda da jagoranci ne, kuma na yarda da iyawa te. Don haka ɗauke shi a matsayin shugaba. Shi ko da so ko da ki, jam'iyya ko lalura da duk Attahiru Bafarawa yake ciki a jihar Sokoto, to tana da kima ga idanun mutane, saboda da an ambaci garkuwan Sokoto, abinda zai faɗo maka a zuciya shine mutunci da cika alkawali da kuma girmama abin da duk an kasa gaba shi za a yi, shi za a yi. Don haka wada PDP ta samu irin garkuwa, sai ta zama a wani abu ga idanun jama'a. Da yake su mutanen Sokoto mahi yawa ba sunan jam'iyya suka yi ba, mutum suka bi. Don hakan ga a jam'iyya kawai ana kara ta ne don takara, amma kirkin mutum ko girman mutum ko darajar mutum ita ke sai da jam'iyyar da yake ciki. Lokacin da ya zo shi a mai girma Matawalle, jam'iyyar mu jam'iyya ce a kuma tana tahiya bai guda kai guda. Duk wanda a cikin PDP a wannan lokaci ya yarda da jagoranci na garkuwan Sokoto. Don haka babu ƙananan ɗakuna cikin jam'iyya. Aminu ya zo ya isko ta ɗaki guda kan guda, shi kuma da gwamnati. To gwamnati an taho da ita kuma an yi umarni da PDP, kuma an ci zaɓe, kuma an yi gwamnati, gwamnati kuma ta ƙare. To tun da babu abin rabo, sai kaga ƙananan ɗumuma na shigowa. Shi ya kawo dalilin abin da ya sa yanzu PDP ta samu kanta cikin yanayin da ta samu kanta, wadanci da kissa da kuma ƙananan ɗumumuwa. Shekara a rabin shekarun rayuwa ta cikin PDP ne su. Ashe ko ka gani na yadda da kasancewa ta jam'iyya.
Kuma na yarda da manuhohinta bisa ga kuma aƙidun da ta aza mutane bisa gare su nake, kuma shi yasa nake cikinta. Don haka ba ni mamaki ga duk wanda PDP ta ɗaukaka ko ta samu daraja ko ta girmama. Na san abin da Allah ya daɗe sanar sanna ya sanar da wasu mutane yanzu, shi yasa suka riɗinta yanzu. Ni na daɗe a cikin wannan rayuwa. Ba wasu mutane masu ruru ta wuta bayan state esco na jam'iyyar PDP da Baharawa garkuwan Sakkwato da mai girma Matawallen Sakkwato, lahiyar sulau, ba jayayya ko ta miyan kwana tsakaninsu. Amma state esco na PDP, state esco na PDP da bisa chairman har ƙasa, su adda wani ra'ayi daban na a za su yi su koma. Su kuma shi kuma jagoranmu, shugabanmu Dr. Attahir Bahara ya ce ba a yadda kowa shi koma bisa ga matsayi ne sai an yi zaɓe. Wannan shi ya kawo abin da ake ciki yanzu. A'a, shi zaɓe ai dole sai an yi shi. Ai rawan suna suna aka ko da jariri. Zaɓe dole na sai an yi shi, ko suna so ko ba so, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Tunda constitutional na PDP ya ba da tenuwa, rana kaza a zaɓe ka, rana kaza a ƙare. Don an ƙare, in ka ƙare tenuwa, in kana so in ba ka so sauka za ka yi. Ko ka tsaya zaɓe ko a zaɓe waninka. Ko kai ma ka tsaya zaɓe, in halinka ya mai kashe ka shikenan, in bai mai kashe ka ba shikenan. Abinda suka so a yi naɗi a koma ciki a ce to jama'a a yi haƙuri, kowa wanda a bisa yanzu tunda babu gwamnati kowa shi miƙe. Ba mu yadda ba kuma ba mu yadda, kuma za mu ƙalubalance su ta kowace irin hanya sai an yi zaɓe. To maganar mazaɓar da kai, in ka ga mutane sun yadda, duk yadda ka kai doki ruwa ba ka isa ya sha ruwa. Mun tara mutanen jihar Sokoto kowace mazaɓa, mun haɗa musu cewa kada su yadda da naɗi, su yi zaɓe. Don haka idan mutanen wurin nan suka yi kwance da sirrin cewa sai da an isko su an ka ce musu to a yi kaza ko za a yi kaza, to wannan kaga su da hinsu ne. Amma dai mun haɗa musu sadda tenuwar esco na ta ƙare, wanda ka so shi rubuta application, sannan an fara sai da fam, mun kira su mun haɗa musu, sannan an sa lokacin rufe sai da fam, mun kira su mun haɗa musu. Wanda bai sai fam ba ko bai biyo hanyar da aka iya samu a sai mai fam ba, wannan kaga laifi ne na. Don mutum ya koma can yana faɗa da mutum 1000 magoya baya amma bai da fam, ranar zaɓe kaga ba ɗan takara na ba. Mai mutum gudan nan da adda fam dole shi zai wucewa on office, ko ka yadda ko baka yadda ba. Zai not ba laihi na ba yanzu gare mu ko ga ɓangaren waɗanda an riƙe da jam'iyya ko masu ɓangaren son kawo canji ko sauyi ko ci gaban jam'iyya, cewa wanda bai sai fam ba ko bai nemi sai fam ba, wannan kaga laihin shi ne. Kuma in Allah ya so gobe Juma'a ƙarfe 6 uwar jam'iyyar mu ta ƙasa ta ba da deadline din sai da fam. Don haka wanda ya saye ya zama ɗan takara, ko ana so ko ba a so sai ya yi shiga, sai an yi zaɓe wurin da an ka sai fam. Inda ba a sai fam ba, an kai reconciliation bisa ga yardar jama'a, waɗannan da aka wa matsaya za a ba su fam su cika, sun zama 'yan zaɓaɓɓen shugabanni. Karkashin jagoranci na muna zargin Bello shi ta ciyaman da kalamai masu tunzar mutane ko masu raba jam'iyya. Don mun je mitin na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a inda ya ce sun samu labari ko suna da labarin an ɗauki hayau wasu manyan mutane don su tarwatsa jam'iyyar PDP. Mun nemi shiga ya mana suwa ne, ya kasa. Wane na ya ba da kwangila, ya kasa. Nawa an ka bai, ya kasa. A ina an ka bashe su, ya kasa. Tambayar ga huɗu ya kasa bayyana mana ita. Mu kuma bisa ga wannan ba za mu yadda jagorancin makareci ba. Ko dai shi to shi muna bayanin abin ga, especially ni ina da record din duk wanda ka taimakan siyasance, in ka bar PDP ni na barka. Don hakan ga siyasance duk wanda a jihar Sokoto shirye nake da in ya ce ba PDP ya kai ba, in dai siyasa ta haɗa mu. In dai siyasa ta haɗa mu, to yan an ka ce yawa PDP zagon ƙasa jin nake kamar yawa zuri a matsayin ƙasa. Don hakan ga in ni tabbatar da abin nan da an ka ambatan mai gaskiya na, to ni shirye nake in bar shi. Bello ya ƙi yadda shi mana bayani, sai shi ne muna wargin boyo. To ba a iya cin mu da burga a ɓata ma wasu suna tare da mu ko don biyan buƙata su tunzura su tafiyar su don a naɗa abin da aka son naɗi, ba zai yi ba.
Alhaji Musa Mai Yadi Wurno, irin waɗannan matsalolin da kuma ɗauki ɗora da ake magana, wace illa suke haifarwa ga jam'iyya, musamman jam'iyyar da ke ƙarƙarin an san mulki ga jam'iyyar da ke mulki?
Ai ba har sai an ta ai wannan abin nan ba, ai ba ai babu ko iyakan misali. Idan PDP na zama tana da gwamnatin jiha, Bafarawa na cikin PDP, an tsayar dan Bafarawa a matsayin ɗan takara dur a dawo a kasa cin zaɓe. Ina kai da babu gwamnati, Bafarawa bai nan, ɗane bai takara, mai PDP za ta tsina a Sokoto? Don haka in dai ana son a ci zaɓe ko a yi siyasa, Dole a bar mutane, a sa mutane gaba. Lokacin mai da mutane baya gwamnati ta shiga gaba ya wuce, don babu gwamnati. Shi a faɗan da muke yi yanzu, jam'iyya ra'ayi ke tsaye da mutane cikinta da biyayya da girmamawa. In an ka ce babu girman jama'a, ko babu musu biyayya, ko ba a biɗa ra'ayinsu, to su ko ba su tsayawa don babu abin da suka kwaɗai wanda ka tsaishe su. Don haka da so da ki dole na a bari a yi zaɓe, jama'a su zaɓan makansu su shugabanni. Mu shi a ƙalubalantar mu, kuma ba za mu jaye ƙalubalantar mu ba sai haƙan mutacin marwa da izinin Allah. Ai maganar sabuwar PDP ko tsohon PDP ai bata taso ba. Tun ɗazu ka tambaya cewa da Aminu ya taho 2015, ai mun bashi goyon baya, mun zaɓe shi a matsayin gwamnan mu. Da muna magana tsohon PDP, ai ko da ya taho Farfesa Mai Shanu ya sai fam, da sai mu yi tsaye mu shi za mu bi, kuma da ba a tsaye sai ba sai mu yi kwancin mu. Don haka magana tsohon PDP da sabon PDP yanzu aka yin ta ga masu biɗat su koma su ta esco. Su mutane masu jefa ƙuri'a da mu kanmu masu wa PDP fata alheri, babu ruwanmu da tsohon PDP ko sabon PDP, ba mu ruwanmu da ɗan Aminu ko ɗan Garkuwa. Wallahi, wallahi, wallahi ba mazaɓa guda jihar Sokoto wanda Garkuwa ya aikan ko ya aiki wani ya ce gashi nan a zaɓen maiwa ne. Abinda yake so mutane su zaɓi wanda sun kai da shi. Kuma ina da yaƙini abinda abuwa Allah ya san shi, amma dai tare da ni Aminu Waziri ya yi mitin cewa a bari jama'a su zaɓi abin da suka so, a bari jama'a su zaɓi abin da suka so. Don haka wanda ya ta shiga riga Aminu da raba kan mutane, tsohon PDP ko sabon PDP ko ɗan Bahara ko ɗan Aminu, wannan ya yana don ta zama sila gare shi na abin da zai samu biyan buƙata. Ina kira ga mutane cewa su tsaya su nemi haƙƙinsu, su kuma nemi 'yancinsu, kuma su ɗauki kansu mutane. Idan wani ya zo da babbar riga ko da wani iyawa na nuna cewa ba mutane ba ne, kada su yadda. Mutum mutum ne, ƙuri'a guda gare ka, ƙuri'a guda ga mutum. Kuma in ba ba ƙuri'ar talaka ta yi wani bisa ga ƙuri'ar da wanda ka ganin tsohon kwamishina na ko tsohon famstan na ko tsohon esco na ko tsohon wani abu. Mutane su tsaya su zaɓan maka zuwa shugabanni, jam'iyya su za su abe su, ba wani za su yin ta da shi ba can inda suke. Don hakan ga fata ta ina roƙon Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓen nan lahiya, a ƙare shi lahiya, kuma Allah shi nuhi ya yarda mana samun mulki 2027 da izini ne shi Jabbaru.
Alhaji Musa Mai Yadi Wurno kenan, dattijo kuma jigo a jam'iyyar PDP da ke jihar Sokoto da ma matakin ƙasa ga baki ɗaya. Nuhu Abubakar a tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.